Bismillahirrahmanirrahim. Auren fansa kashi na 11. Bilki ta so magana cikin fushi. Kin bani mamaki Mina. Yanzu har yaushe idon ki ya buɗe da kike neman ƙwace ma 'yar uwarki saurayi? Ke ko kunya baki ji ba? A ce 'yar uwarki tana son wani, ke ma kina son sa? Fatima fa ƙanwarki ce Amina. Ai na ɗauka ke mai ɗauka ce ki sadaukar mata da wani idan ta kama. Amma wai ke ce mai ƙwacewa Mina. Ta share hawayenta cikin tsananin mamaki. Muryar tana rawa ta soma magana. Mami, Faruk bai taɓa cewa yana son Zara ba. Ni yake so tun asali. Ko ita Fatima ba son sa take yi ba. Ni ban san ina kika ji cewar saurayin Fatima ba ne. Idan ma kina tunanin cewa saurayin Fatima ne, to ki daina tun wuri. Sai kuma ta juya mata baya gami da haɗe hannayenta wuri ɗaya ta ce, a baya kin sha ƙwace min kyauta a makaranta, amma gaskiya yanzu ba zan yarda ki ƙwace min Faruk ba. Haƙuri zaki ki sa mana albarka. Sai kawai Bilki ta sa salati. Yau tana faɗa, Mina tana faɗa. Lallai wuyanki yayi kauri ya isa yanka. Akan na ce kin ƙwace wa 'yar uwarki saurayi kike neman ki faɗa min magana Mina? Ba fa saurayi na ba ne mami. Duk suka ɗago ido tana tsaye bakin ƙofa idanunta sun kaɗa daga fari zuwa ja. A hankali ta ƙaraso cikin ɗakin tana share hawayenta ta ce, akan me zaki mare ta? Akan maganar da baki da tabbas a kanta. Mami ki sani Mina 'yar uwata ce ta jini. Ta yaya kike tunanin za ta ƙwace min saurayi? To bari ki ji abin da baki sani ba. Faruk saurayin Mima ne, ba ni ba. Ko dai kin ga ina zuwa muna hira da shi, kike yin tunanin saurayina ne. Ta yi murmushi ta ce, to ba haka ba ne, ni kawai mun saba ne, shi sa kika ga ina fita. Amma lokaci da dama, ai tare da Mina muke zuwa. Duk ran da kika ga na je ni kaɗai, to Mina ta tura ni akan in je kafin ta zo. Ta kalli Mina da ke hawaye, wani na bin wani. Ta sa hannaye ta share mata ta ce, ki daina kuka 'yar uwata, ki yi haƙuri da abin da mami ta yi miki. Sannan ki sa a ranki, Faruk naki ne, ke kaɗai, kin ji? Suka rungume juna suna kuka. Haushi ya kashe Bilki kafin kuma sum sum ta fice daga ɗakin. A wannan daren Bilki ba ta yi bacci ba. Yadda ta ga rana haka ta ga dare. Washe gari Mina ta ga fushin Bilki fiye da yadda ta saba gani. Da Zara take sabgoginta ita ma sai ta kama kanta a ɗaki ta ƙi fitowa. Tana karance-karance sai dai zuciyarta a cike take da tsoron mami. Da ta tuna marin da ta sha jiya sai gabanta ya faɗi. Ƙarfe 10 na safe Faruk ya zo. Bilki na zaune a falo tana canza channel. Tun daga jin sallamarsa ta bi ta ɗaura fuska yadda bata taɓa yi masa ba. Yana zuwa ya zube ƙasa yana gaishe ta. Sai kawai ta kafe masa idanu bata amsa ba. Ƙarshe ma sai ta miƙe ta haye bene zuwa ɗakinta ba tare da ta ce komai ba. Mina na daga bakin ƙofar kicin tana ganin komai. Ita kunya ma ya kama ta, ta kuma kasa ƙarasowa ciki. Sai da ta ɗauki aƙalla minti 2 sannan ta yi ta maza ta shigo falon kanta a ƙasa. Dukkaninsu sun yi shiru aka rasa mai fara yi wa ɗan uwansa magana. Da ƙyar Faruk ya daure ya murmushi cikin basarwa ya ce, mun yi wa mami laifi ko? Ta ɗan ɗago suka haɗa idanu ta lumshe idanunta ta ce, tun jiya take haka mun rasa gane mata. Shiru ya yi cikin tunani can kuma ya ce, kila bata amince da ni ba ne. Ta yi saurin cewa ba komai za ta huce ni. Baba ne yake sakowa daga matattakalar bene, Bilki na biye da shi tana riƙe da briefcase ɗinsa. Ya hango shi a falon zaune, da sauri ya miƙe cikin girmamawa ya bi bayansa don ya ga kamar falonsa ya nufa. Daga can ɓangarensa baba na kan kujera, Faruk na gefe ɗaya. Bayan sun gaisa kamar kullum cikin mutunci da girmama juna, can baba ya ce, Umar Faruk. Ya ɗago da fararen idanunsa ya dube shi ya ce, na'am baba, me ke tsakaninka da Amina? Faruk ya ruɗe, ya shiga inda-inda saboda yadda ya ga baba ya yi masa kwarjini, take kuma ya sadda kansa ƙasa. Baba ya murmushi yana duban sa ya ce, Faruk ka saki jikinka da ni mana, ka ɗauke ni a matsayin mahaifinka, ka bani amsar tambayar da na yi maka. Ya daure ya ce, dama baba, dama ina so in samu lokaci ne sannan in gabatar maka da kaina cikin maneman auren Mina. Duk da dai ta ce min bata da wanda take so, mun daidaita kanmu. Baba ya murmushi game da lumshe idanu na 'yan mintuna sannan ya buɗe su a hankali kan Faruk. Haka ne, Mina bata da wanda ta tsayar. Hasali ma kai ne mutum na farko da ta taɓa yin soyayya da shi, sai dai wani hanzari ba gudu ba. Kafin na amince maka da auren Mina, ina so ka yi min alƙawarin riƙe ta bisa amana, sannan gaskiya kar ka ci amanarta, kar ka yaudare ta. Shine kawai abin da nake buƙata daga gare ka. Duk da na san dai mahaifinka mutumin kirki ne, kuma ina tabbacin tarbiyyarsa gare ku, kuma ina yi masa addu'a Allah ya ji kansa da gafara. Amin baba, in dai wannan ne kar ka yi haufi a kaina. Insha Allah babu matsala.
Murmushi Baba yayi na jin daɗi ya ce, "Alhamdulillah, amma kuma ina so ka bari in tuntuɓi yarinyar tukunna in ji ta bakinta. Na fi so na tabbatar sai a sanar da kai don ka turo magabatan naka." Murmushi Faruk ya ce, "To baba, babu damuwa insha Allah." Baba ya murmushi gami da miƙewa tsaye ya ce, "Kana iya tafiya, Allah ya muku albarka." Ya amsa da amin. Baba ya gaba, Faruk ya bi bayansa yana jinjina al'amarin. Abu ƙarami na neman zama babba. Tun tana ganin abin kamar wasa ta fara ganin sa babba. Cikin ƙanƙanin lokaci, Jidda ta fahimci Faruk soyayya yake yi, kuma wacce yake so ɗin ta kame masa zuciya farar ɗaya. Duk wani observation nata akan Faruk ta gama gane komai. Tausayin kanta ya kama ta. Anisa ce ta shigo ɗakin tana tsaye a bakin ƙofa. Ta ƙura wa Jidda idanu. Hannunta ɗaya ɗauke da cup ɗin tea. Ɗayan kuma yana riƙe da wayarta ƙirar Samsung Galaxy. A hankali ta ƙaraso ciki tana murmushi. Zama ta kan gadon da Jidda ke zaune a kai ta dafa ta. "Yaya Jidda?" Firgi ta dawo daga duniyar tunani tana kallon Anisa, sai kawai ta ƙaƙalo murmushin dole. Anisa ta yi murmushi, "Me yake damun ki?" Ta yi tsayi kamar mai tunani kafin ta ce, "Babu komai." Anisa ta girgiza kanta. "Sam ban yarda ba yaya Jidda. Na daɗe da ganin canzawarki gaba ɗaya. Kin bi kin susuce, kin zama wata iri. Har mama ta so mu tambayar mu abin da yake damun ki. Gaskiya yaya Jidda, kuma me yake damun ki? Ki fito fili ki faɗa mana. Kila da akwai taimakon da za mu iya yi miki." Har yanzu bata ɗago kanta ba, kanta na ƙasa dai tana kallon wayarta. Yusra ce ta leƙo ta ce, "Anisa, ya Najib yana kiranki, kuma ya ce ki sauri, kiran yana da muhimmanci." Sai a sannan Jidda ta ɗago tana dariya ta ce, "Ki ce dai za a je a soye. Wai yanzu Anisa har ta girma ta iya soyayya ko?" Anisa ta sunkuyar da kanta ƙasa tana murmushi kafin kuma ta fice da gudu ganin za su saka ta a gaba da zolaya. Yana zaune a gadin bisa kujera yana sanye da jan riga da ash wando. Kayan sun haska fatarsa da take kalar fatar chocolate mai haske. Ta ƙaraso tana murmushi. Tun daga nesa yake kallonta har ta iso inda yake. Yayi nisa a kallonta har bai san lokacin da ta zo ba. Sai da ta kira sunansa ya yi firgigit ya dawo duniyar tunani. "Ya Najib." Ya sassanyen murmushi ya ce, "Anisa, kina lafiya?" "Lafiya ƙalau. Ya na ganka nan kai kaɗai? Ke nake jira ki taya ni hira. Ko ba za a taya ni ba? Daman Yusra ta ce kana nema na, shi yasa na fito." Murmushi ya ce, "Haka ne, ni na ce ta kira ki. Dama in ji batun karatunku, ina kuka yi applying?" Ta ce, "Na yi applying first choice ɗina a base ni da Yusra, sai second choice muka sa Turkish, sai last muka sa BUK." "Ok, yayi, Allah ya taimaka." Amin ta ce, ya ce, "To ya batun maganar mu, ina ka tsaya? Har yanzu fa baki bani amsa ba. Kullum da na yi miki maganar ba kya bani gamsasshiyar amsa, amma yau ba inda zaki je sai kin faɗa min." Cike da kunya ta ce, "Wace magana ya Najib? Kin fi ni sani." Ta sunkuyar da kanta tana kallon ƙasa ya ce, "Ke nake saurare fa." "Ya Najib, wai yanzu kake nufi za a yi auren?" Dariya ya yi, "Eh mana, idan har kin amince, me ake jira? Baki ji me baba ya ce ba? Ya ce mu dukkanmu zai haɗa ya aurar da mu. Ya ce mazan su faɗi matan da suke so, matan kuma su gabatar da nasu samarin. Ya ce so yake yi gaba ɗaya ya huta. Kin gani da ke sai a yi 'yar gida, tuna maina. Ko ba haka ba?" Ta yi shiru, bugun zuciyarta ya ƙaru. Tabbas tana son Najib, kuma shi ma ɗin yana son ta sosai. "To ya Najib, Allah ya tabbatar mana da alkhairi." Ya ji daɗin kalamanta sosai ya ce, "Amin ya rab, dama haka nake so na ji." Murmushi ta yi sai da suka kammala hirar tasu kafin kuma suka tashi suka shige ciki. Bari mu dakata a nan sai mun haɗu da ku a shiri na gaba.